Masu sauraro, Assalamu alaikum. Har yanzu muna cikin ci gaban labarin mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sama ya haura, direct ɗakin Minal ya shiga, ya sami tana ajiyan zuciya. Ya ce, "Follow me." Ta ɗago idanunta, ta kalle sa domin neman ƙarin bayani. Wani electric shock suka ji dukkansu biyu, kamin ya waske ta hanyar cewa, "Ko ba za ki iya zuwa ba ne, kin kafa yanda idanuwa, munafuka." Shiru still ta yi, ya fice, ita ma ta bisa subul-subul tana mai gyara zaman yellow hijab ɗinta. Ko da shi shigo ɗakin, akan couch ta same shi zaune, ya ɗaura ɗaya akan ɗaya. Ya ce, "Ba za ki iya ƙarasowa ba ne?" A hankali ta tako. A tsoro take tahowa, duk da bata bayyana hakan ba. Ta ɗan tsaya daga gefensa. Ya ce, "Closer," tare da mata alamu da hannu. Ta ɗan ƙara matsowa, harara ya buga mata tare da cewa, "Cinye ki zan yi?" Ta girgiza kai, tana mai ƙarasowa da ɗan sauri da ɗan sauri sauri ta yi tsayuwa a kansa. Ya kamo bakin hijabinta ya janyo ta ƙasa. Ɗan ƙara ta saki domin hijabin ya ɗan kurji gefen wuyanta. Kana bisa kuskure ta ɗan taka ƙafarsa kamin ta zube. Ya ce, "Don ƙaniyarki haka zaki tsaya akan yayanki?" Ta girgiza kai, ya ce, "Baki da baki ne?" Ta ce, "A'a." Harara ya kwaɗa mata yana mai haɗawa da rankwashi kwas a tsakiyar kanta. Ya ce, "Baki san in an taka mutum haƙuri ake basa ba?" Girgiza kai ta yi, alamun ta sani, tana rarraba idanu don rankwashin ya shige ta. Janyo ta yayi, ya matsa cute pinky lips ɗinta, yana kalla ya ce, "Wato gani sarkin mahaukata ko? Ina magana kin bawa banza ajiyata." A hankali hannunta na rawa ta ɗaura akan nashi alamun ya sake bakin. Za ta yi magana. Idanunta ko ya ci ciko da hawaye saboda raɗaɗi da bakinta ke mata. Shi kuwa wani yam ya ji ba shiri ya saki bakin, kana ya kau da kansa gefe domin jin ƙasa suna ƙoƙarin kawo masa reni. A hankali cike da i'ina ta ce, "Ka yi haƙuri, na taka ka." Sai kan jikinsa suka mimmiƙe gaba ɗaya yayin da hawayen da take ɓoyewa suka samu nasarar saukowa. Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Na ce miki ki man wanki shine don kin raina ni kika man jiƙa-jiƙa ko?" Muryar ta na rawa ta ce, "Wallahi mai kyau na yi, kaga hannuna ma?" Ta nuno masa gefen hannunta yanda yayi ja kamar wanda ta taɓa jini. Kamar wanda a taɓa jini ya fita, tsabar yadda ta dirji kayan. Tsaki ya ja ya ce, "Raguwar banza, dan kin wanke singlet uku da boxers uku wanda na sa jiya shine zaki wani nokewa kamar wata marainiya?" Ba da san lokacin ta ce, "Ai dai na fi wasu." Juyowa ya ɗan zabure don bai yi expecting ta mayar masa da magana ba. Hannu ya sa ya bugi bakinta ya ce, "Za ki tashi ki bar gefe na ko sai na mauje ki in canja miki halitta?" Da sauri ta bar ɗakin tana mai zub da kwalla. Lallai ta yi kuskuren amincewa da zancen auren ba tare da ta saurari ko waye su ba za su aura mata ba. Sai a yanzu ne take ƙara ganin wautarta. Ɗakin ta koma ta tsaya a gaban madubi tana kallon yadda ta ƙara yin kyau. Duk da kuwa ko petroleum jelly ba ta shafawa balle foda, amma idanunta sun fada ciki, sannan ta zama kalan tausayi, babu walwala tattare da ita. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, Minal yanzu har ta yi wata 3 a gidan kaftin. Yanayin aikinta kamar kullum, once in a while sukan haɗu da Zakiya. In ta gama bambaminta, Minal kawai ce mata take, "Allah ya baki haƙuri," sannan ta wuce. Ita ko Zakiya babu abin da ta tsana kamar ta yi wa mutum rashin mutunci ka nuna bai dame ka ba. Don haka sai ta yi ta kumfar baki tana cika tana batsewa. Minal ko gani take kamar Zakiya ta ci noti kuma tana buƙatar sabo, hakan yasa ba ta tamka mata har ta yi ta gama. Anti Fauzi ta kawo mata ziyara har sau biyu, inda take ƙara jaddada mata girman aure da kuma yadda za ta zauna da abokiyar zamanta. Ita dai Minal kunne kawai ta kasa cewa komai ta yi. A ranta take cewa, "Cap, ai baki san halin abokiyar zamantawa da mijin nata ba ne. Ko zancenta ba da ba za ki so mun ba." Yau sauran 3 days auren Zaliha, inda gobe ne za a yi kamu. Minal na son tambayar kaftin izini tun last 2 weeks, amma tsoro take. Yau kam shahada ta yi, ta turo ƙofar ɗakin da 'yar sallama a bakinta. Aiko abin da ta gani shi ya ɗaga mata hankali. Kaftin ne ya fito daga wanka, daga shi sai gajeren wando fari kal da bathtub wanda ya bar shi a haka ba tare da ya ɗaura igiyan ba. Wanda hakan ya yi sanadiyar nuna dukkanin ilahirin faffaɗan ƙirjinsa mai ɗauke da gashi kwance lublub wanda yake da laushi kamar gashin kan jariri. Rikicewa ta yi, a maimakon ta fita sai ta faɗa banɗaki, aiko ta sule sai a ƙasa inda ta buge makunnin shower, sannan ta Buge kafanta. Salati ta sake tare da sakin wata gigitacciyar ƙara. Hawaye kuwa tuni sun daɗe da fara tura junansu wajen saukowa yayin da ruwa ya mata carkaf. Kaftin da bai san an shigo ɗakin ba ya ji ihunta, a take ya nufi ban ɗakin, ganin ta shame-shame a ƙasa ta jige da ruwa sharkaf ya sa shi jan tsaki tare da cewa, "Don ubanki me ya kawo ki cikin ban ɗaki na bayan yau ba ranar wankewa ba?" Kuka kawai take kamin ta ce, "Don Allah ka taimaka mini, wayyo kafata." Tsaki ya ja kamar zai fita, amma yadda take kuka yasa ya ga ba zai iya barinta ba. Yasa ya miƙo mata hannu, aiko hannun ta miƙa. Ta riƙe nasa, a take suka ji kamar sun taɓa wayar wuta, ba shiri ya saki hannunta. Ji yayi jijiyarsa ta fara harbawa, wanda ya sa shi cewa, "Kai dai kayi asara Yazid," cikin zuciya. Sake miƙo mata hannu yayi, ya ɗaga ta, ɗingishi da soma har za su fita ya ce, "Dakata. Me kike nufi?" Kallonsa take alamun neman ƙarin bayani, ya ce, "Au. Da ke kina nufin a haka zaki shiga ɗaki na? Ki jiƙa mini da ruwa saboda 'yan garinku ba su da lissafi?" Ba ta fuska ta yi cikin ranta ta ce, "Ba dai garinmu ba wallahi." Ya tsantsa ya sa ya dalle mata baki ya ce, "Da ni kike?" Ta yi saurin girgiza kai alamun a'a. Hannu ya sa zai cire mata hijabin da ke jikinta, ta riƙe kyam. Kiciniya suka fara yi, aiko Yazid ya riƙo hannunta duka biyu a hannu ɗaya, sannan ya zame hijabin da hannu ɗaya. Ya yi cillo da shi. Kallonta ya fara yi inda idonta ya tsaya kam. Inda idonsa ya tsaya kyam a cikakkun breast ɗinta wanda doguwar rigan jikinta ya liƙe mata har nipples ɗinta ana kallo. Wani yawon jaraba ya haɗiye ƙut. Kana ya kalli fuskanta, aiko shi take kallo. And she caught him staring at her boobs, red-handed. Waskewa ya ta hanyar taɓe baki sannan ya ce, "Yanzu dama waɗannan tsiyar ake ɓoyewa? Ai yarinya ba maki da abin ɓoyewa, don ko tsirara zaki yawo, baki kai na kalle ki ba. Ƙwaila lamba ɗaya kawai." Ficewa ya barta a wurin, Minar ko taɓe baki ta yi tana cewa, "Je ka dai, na san borin kunya ce kawai. Kuma ni ma ai jikina ya fi ƙarfin mugu," sannan ta murguɗa baki. After kamar one minute, sai ga Yazid ya shigo tare da wata t-shirt ɗinsa, fari, ƙal. Wulla mata yayi sannan ya fice yana mai cewa, "Yi sauri ki bar mana ɗaki." Domin a lokacin har wani hajijiya yake ji tsabar sha'awa, don rabon da ya yi harka sati 2 kenan. Amma yana gudun abun kunya, kuma ai wannan yarinya gold digger ce. So he should be very careful. Kar mazakutarsa ta kai sa ta baro sa. Minar ko tsayawa kallon rigan ta yi, wai mai mutumin nan ke nufi, wai ko ba zai kawo mata wando ba ne? Jin shiru bata fito ba yasa ya ce, "Wai dan ƙaniyarki ba za ki fito ba ne? Kullum kika shiga ban ɗaki kamar mai haihuwa." Sauri ta yi ta saka rigar tana mai cewa, "Ko yaushe ya taɓa ganin sanda nake shiga ban ɗaki oho, mutum sai shegen fi'ili." Iya cinyanta rigan ya tsaya, don haka ta fito tana jajjan rigan domin rufe jikinta. Aiko Yazid yana ganin ta, sanda ya ji numfashinsa ya ɗan yi seizing, kana ya dawo. Ganin yadda take yi da fiska ya ba shi dariya, amma ya ci mur. Muryarsa kamar ya sha giya ya ce, "Zo nan." Zuwa ta yi ta zauna a ƙasa domin bata manta da abin da ya mata ba, sanda ta tsaya masa a kai, ya ce, "Me ya kawo ki ɗakina?" Ina ta fara. Ta fara da cewa, Aminiya ta ce za ta yi aure shine nake so na je. Taɓe baki yayi ya ce, "Na ji, za ki iya zuwa, amma ko gidanku ban yarda ki je ba." Kallonsa ta yi alamun lafiya kake kuwa? Bai fita kanta bai ce, "Za ki iya bar mini ɗaki, kuma ki tabbata kin kwashe tsummo karanki." Fita ta yi tana nazari, a ce mutum rabonsa da iyayensa kusan wata 5, amma don rashin imani a ce ba za a je ba, a gansu ba, Allah ya isa. Kaftin Yazid zaune a bakin gadonsa yana buga game ɗin chess a laptop ɗinsa, kiran mom ya shigo, ɗauka yayi. Ya ce, "Assalamu alaikum habibati." Mommy ta ce, "Amin wa alaikum assalam son. Ya kake?" Ya ce, "Lafiya lau mom, I miss you. Amma ke na ga baki damu da bebinki ba." Dariya mom ta yi ta ce, "Dan Allah dube ka, wani ƙato da kai wai baby na. Kai wai ba za ka baiwa ‘ya'yanka shagwabar nan ba ne?" Kwaɓe fiska Yazid ya yi, yanda yara ke yi in ka ƙwace musu alewa, ya ce, "Ai kowa da matsayinsa, ni dai na san ni bebinki ne." Ya kashe ido kamar mom tana kallonsa. Mom ta ce, "Allah ya kawo masu albarka," sannan ta sa serious tone ta ce, "Yazid, na ji shiru fa, ba wani labari, gashi har kun yi kusan wata 5 da yarinyar nan, kuma ka san dai yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na so maka auren take. Tunda na ga kai da Zakiya baku da tsarin haihuwa. Baku da tsarin haihuwa kusa, ni sai na Ni sai mai shirin haihuwa ta haifo mani. Haɗe rai yayi yana yatsi ne, sannan ya taɓe baki ya ce, "Ai mom, yarinyar ce tukunna ina duba nutsuwarta da hankalinta, sannan in ga ta dace ta zama uwar 'ya'yana koko. Kuma kin ga bata gama wani girma ba. Bata gama wani girman da zan ɗaura mata nauyina ba." Sakin baki mom ta yi da jin abin da Yazid ɗin ya ce. Yazid kuwa jin ta yi shiru ya ce, "Mom, kina ji na?" Kamar an watsa ruwan sanyi wa mom, ta ce, "Ɗan nan dama duk zaman da kuka yi da 'yar mutane baka taɓa bata hakkinta ba. Kai a haka zaka riƙe mata biyun Yazid, kana danne mata hakki? Ja'iri shine har da wani ba za ta iya ɗaukan nauyinka ba? Sai ka ce wani abin arzikin ka ajiye a cikin wandonka? To bara ka ji, yarinyar da kake renawa tsaf za ta ɗauke ka. Har ma da ɗan guntun ɗan jakar uba kawai." Sai lokacin Yazid ya gane ya kwafsa, so sake yayi, kana ya fara cewa, "Momi, ki yi haƙuri, zan gyara insha Allah." Mom ta ce, "Kar ma ka gyara. Kai ka jiyo, kuma zan dawo ƙasar in yi sati a gidan naku kamin na koma gidana na Abuja, saboda association suna buƙata na. Dama hutu na ɗauka." Nan dai mom ta surfo masa kwando-kwandon bala'i kamin ta yi masa wa'azi, ta kuma tunasar da shi hakkin matarsa da ke kansa, sannan ta kashe wayarta tana mai jinjina al'amari irin na tilon ɗan nata. Shi ko Yazid taɓe baki yayi ya ce, "Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye ni da yin abun kunya da jawa kai reni." Saukowa yake daga staircase domin zuwa masjid. Phone ɗinsa ya ringing, dubawa ya ga mom ya ce, "Au, yau na ɗebo ma kaina." Picking yayi yana cewa, "Sweetheart, har kin yi missing ɗina ne?" A ɓangaren mom ta ce, "Da Allah ni matsa mini, ka rufa mini baki, ka sada ni da ɗiyata." Muryar shi fuska ya ce, "Haba mommy, abin fa bai kai nan ba mom." Mom ta ce, "Ya ma wuce nan, za ka haɗa ni da ita in ji muryanta ne koko?" Juyawa ya fara komawa sama, kana ya nufi hanyar ɗakin Minal. Sallaya ya gani a hannunta, alamun sallah za ta yi. Harara ya banka mata, sannan ya miƙa mata wayan yana mata kallon kashedi, alamun in ta kwafsa zai ci gidansu. Karɓa ta yi, jiki na rawa, muryanta na rawa. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Assalamu alaikum, mom." A jiyan zuciya mom ta sauke ta ce, "Wa alaikum assalam ɗiyata ‘yar albarka, ya kike?" Da shike wayan a handsfree yake, kaftin na jin su, taɓe baki yayi yana mai lumshe idanu. Minal ta ce, "Lafiya lau mom." Mom ta ce, "Ya haƙuri da mijin naki?" Minal ta ɗago da idanunta ta kafe shi da su. Kana ta sauke su ta ce, "Alhamdulillah." Mom ta ce, "Sai haƙuri. Kin san shi bauɗaɗɗen mutum ne, ga taurin kan masifa, sai kina haƙuri kin ji?" Ta ce, "To." Nan fa mom ta fara mata magana akan rashin haɗa gadon su ita da Yazid. Ita kan bata san inda mom ta dosa ba, don haka ko da mom ta ƙarashe kawai cewa ta yi, "Insha Allah za a gyara, ki yi haƙuri." Shiru ne ya ɗan ratsa gurin, jin shirin yayi yawa ya sa mom ta ce, "Da fatan babu wata matsala ko?" Minal ta ce, "Babu mom." Ta ce, "Kin tabbata?" Minal cikin i'ina ta ce, "Dama ina so in yi waya da gida ne." Salati mom ta rafka kamin ta yi kici-kici da ido ta ce, "To bari zan faɗa wa Yazid ɗin ko?" Minal ta ce, "To na gode, Allah ya saka da alkhairi." Mom ta ce, "Amin." Sallama suka yi, sannan ta juyo domin miƙa wa Yazid wayansa. Yazid ko tun sanda suka fara yin waya da Minal, tun sanda mom ta fara yi wa Minal wannan magana ya lula duniyar tunani. Tunani kala-kala yake yi a ransa, gaskiya ni sweetheart tana kwafsa min wannan, ai sai ta sa yarinyar ta rena ni. Haba, fi sabilillahi ni gaskiya. Tunaninsa ne ya katse saboda miƙa masa waya da Minal ta yi. Kallon hannunta ya yi, ya zabga mata harara da tsaki, sannan ya karɓa ya fice yana mai banko ƙofar. Sannan ya kara wayar a kunnensa, "Haba sweetheart, ai sai ki sa yarinyar nan ta rena ni. Ya za ki dinga?" Bai karasa ba, sanadiyar mom da ta katse shi ta hanyar rabka uwar salati. Sannan ta ƙara da cewa, "Ɗan nan wallahi ka fita idona. Ka fita idona na rufe, kana ji na ko?" Yazid ya ce, "Na'am." Yazid, na'am. Yazid, na'am. Yazid, na'am. Sau nawa na kira ka? Ya ce, "So uku." Ta ce, "To wallahi ka kiyaye ni, ka fita daga idona in rufe. Wato don wulakanci shine ka rufe 'yar mutane a gida, baka bata hakkinta kuma baka taɓa kai ta gun iyayenta ba? Kai an ce ma haka ake aure? Ko dan ka gani ni na aura ma ita shine zaka nuna min ban isa ba. Shikenan Yazid. Ni ba zan yi fushi da kai ba, amma ka sani hakkin 'yar mutanen ma kaɗai ya ishe ka. Kuma ka wuce yanzu ba sai an jima ba, ka siyo mata waya tare da sim da kati. Da kuma data a ciki, sauran ya rage naka, kuma batun raini sai dai kar a kuma tunda ka riga ka auro ta." Kit, Momi ta katse wayarta. Kallo Yazid ya bi wayar da shi kamin ya sauke wata nauyar ajiyar zuciya. Shi kam ya rasa yanda zai yi. Ya rasa yanda zai yi da ransa. Wannan ita ce rana zafi inuwa ƙuna. Ko da ya fito da Lukman ya ci karo a hanyar, Lukman ya ce, "Boss, boss, ya aka yi ne na ganka haka? Na lura tun safe kamar wani abu yana damunka." Harara Yazid ya banka masa ya ce, "Yau kuma wani fi'ilin ka tsiro da shi, babu kowa ma sai ka kira ni da boss?" Dariya Lukman yayi ya ce, "Kai mutumina, kai dai baka canjawa, ni dai ba wannan ba, me ke damunka?" Yazid ya ce, "Babu komai." Lukman ya ce, "Haba Yazid. Na lura tun lokacin da aka yi auren nan abotar mu ta ja baya. Yes, na sani ba mu nuna wa duniya cewa mu ɗin abokai ne. Abokai ne, especially a fannin aiki, amma hakan ba hujja bace da zai sa ka dinga ɓoye mana damuwarka. Ka san dai babu sirri a tsakaninmu, damuwarka damuwa ta ce." Kallon shi Yazid yayi irin "Look who is talking. Look who is talking" ɗin nan, sannan ya ce, "Dama ba soja kai ba? Dama ba soja kai ba, da gidan rediyo ka nufa, kamar da gaske. Fi sabilillahi, Luku, tun muna firamare muke da burin cewa mu zama sojoji kuma masu muƙami, amma me? Sanda lokaci yayi ka kasa faɗa min cewa ba za ka iya zuwa makarantar ba saboda kansa da ya kama mahaifinka, ba ku da hali. Ka ɓoye mini sai a difloma ka ƙare. Saboda cikar burinka, kuma ka zauna da Rizki, shine yanzu zaka ce min wai babu sirri tsakaninmu? Ai ɓoye ɓoye ka gama min ita." Ya ja tsaki. Sauri Yazid ya fara yi domin ya wuce Lukman, amma Lukman ya yi sauri ya riƙo sa ya ce, "Haba mutumina, kar mu yi haka da kai mana. Na san kowannan mahaifin nawa ne ya dage kar in faɗa maka. Ba da son raina ba ne, kai ma ka sani Yazid." Yazid ya ce, "Naji." In a bossy tone Lukman ya ce, "To shikenan, idan mun fito daga masjid din sai ka faɗa min matsalarka." Kallonsa Yazid ya kuma yi kamin ya ce, "Irin oga ya yi magana ɗin nan ko? Kuma an gama." Lukman ya ce, "To yaranka?" Ta baki Yazid ya yi kamun suka shiga masallacin. Yazid na lissafi a zuciyarsa, lalle babu shakka Lukman ya kasance amini a gare shi, babu ƙarya, su ɗin masu ƙauna ne da riƙe amanar junansu. Kuma tare suke komansu kuma ba su ɓoye wa junansu matsala. To amma anya, anya kuwa zai iya maganin matsalarsa? Zai iya bashi wata shawara da zai amfane shi kuwa? To, zai dai jarraba ya gani. Ko da suka fito, Yazid ya ce, "Mu je ko?" Gida kai Lukman yayi alamar okay, sannan suka shiga gate ɗin. Takowa suke. Takowa suke a kafa saboda tazarar. Dan gaskiya gidan akwai faɗi sosai. Hanyar garage Yazid ya nufa, Lukman ya ce, "Za ka fita ne?" Gida kai Yazid ya yi kamin ya ce, "Mu je ka raka ni." Lukman ya ce, "Ina?" Yazid ya ce, "Za ka gani." Bugatti Veyron Yazid ya nuna masa, don haka ya je ya ɗauko key. Ya je ɗauko key ɗinta ya dawo, ya buɗe driver seat ya shige. Ganin Yazid ya yi ƙiƙam a ɗayan ɓangaren ya sa ya ce, "Shiga mana, ko ka fasa ne?" Ko da Yazid ya nuna masa alamu, Lukman ya ce, "Aiko za ka kwana a tsaye." Yazid ya ce, "I'm serious fa." Lukman ya ce, "Ni ma haka." Nan fa suka fara, daga ƙarshe Lukman ya yi saranda ya ce, "Kai dai ka fiye na ce. Bari in buɗe ma kafin ka cinye ni. Kafin ka cinye ni har ƙashi." Fitowa ya yi, ya buɗe masa ƙofar, daidai zai shiga Lukman ya kai masa kubto a mazaunai. Janyewa ya yi ya nuna ko a jikinsa, duk da ko ya ratsa shi. Aiko Lukman yana kewayowa ya shiga. Zai rufe ƙofa Yazid ya kafa masa rankwashi. Ouch! Ya dafe wajen sannan ya je ya kalli Yazid ya ce, "Haba my guy, irin wannan rankwashin?" Yazid kam kau da kai yayi kamar ba shi ya aika aikan nan ba. Ya ce, "In ka gama za mu iya tafiya." To masu sauraro, ni ma fa ina ga tafiyan nan zan yi. Domin in samu in je in cika wayata tam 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 da caji, yanda gobe zan kawo muku ci gaban labarin daga inda muka tsaya. Mun gode.